Masu kallon mu, barkamu da wani lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku wato a tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma shirye-shiryensu da tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan gaito 'yan siyasa ɗin karan kansu domin tattaunawa da su, inda mukan bankaɗo su mai batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da abin da ke faruwa a cikin ƙasa, domin yi mana ƙarin haske da kuma bayani dangane da batutuwa suke wannan. Hakanan kuma shirin kan tsallaka jiha bayan jiha domin nemo wasu batutuwa da suke tashi a wannan jiha ɗin, wala Allah a gwamnatance ko kuma a harka na tattalin arziki ko kuma na tsaro da dai makamantansu, inda muke neman 'yan asalin jihar domin yi mana fashin baki da sharhi akan al'amuran da suke wakana a daidai lokaci. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka gafarta wa iyayenmu da su mu gidan gaskiya, yayyun mu, kannen mu, abokanan mu, malaman mu da sauran yan uwa baki ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka aminta da zakatan mu akan abin da muke jin tsoro. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, ka aminta da zakatan mu akan abin da muke jin tsoro, ka shiga mana gaba a dukkan cikin al'amuran, ka biya mana bukatunmu, sannan kuma ka biya mana bukatunmu duniya lahira, sannan ka azurta mu ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abin da yake damun mu, ya Allah ka yaye mana shi, ka biya mana dukkanin bukatun alkhairi. Yan kasuwa, Allah sanya albarka cikin kasuwancin ku. Shugabanni, Allah ba su ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Masu kallon ma duk da kuke, mana muku fata kai tare da fatan muna cikin koshin lafiya ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, dan kasuwa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau za mu tattauna muhimman batutuwa. Cikin abin da za mu tattauna kuwa, za mu ƙara waiwayawa dangane da abin da ya faru a ranar Litinin, wadda wato tsofaffin 'yan sandan ƙasar nan suka gudanar da zanga-zanga a nan headquarter da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya da aka hango fiskan su, an ga irin su Omoyele Sowore da kuma shahararren wato mai kamfato, wato mai bankaɗo wasu labarai, wato Dan Bello. Hakanan kuma akwai wasu dai da daman gaske. Shin ina illa da kuma shin haka din zai iya kasancewa nasara ne ko kuma ci gaba? Yaya Najeriya za a kalle ta a idon, wato yaya za ta kalli Najeriya wasu ƙasashe, ya kiman Najeriya zai kasance a idon duniya da kuma darajar ta da dai makamantansu, wanda ana ganin haka din bai kyautu ba, bai kuma kamata ba. Hakanan kuma za mu leka mu ga ajiya, domin kusan yanzu Najeriya wasan ya kasance in aka yi wannan gobe sai a samu ci gaba. Yanzu an yi ranar Litinin, an yi zanga-zanga 'yan sanda, abin da ya kare ɗaya manyan jaridun ƙasar da shafukan sada zumunta. In ba ku manta ba, wancan satin da ya gabata sati sukutum ne aka ware shi aka ci gaba, ba abin da yake faruwa a shafukan sada zumunta da manyan jaridun ƙasar nan illa mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sati guda aka ware aka cinye ana magana abu ɗaya. To yanzu kuma da aka shiga sabuwar satin, sai aka wayi gari da zanga-zangar tsofaffin 'yan sanda. Haka kuma a jiya, wato Talata, sannan kuma aka ga ita wannan shahararriyar wato sanata ɗin nan, wato Sanata Natasha, wadda aka dakatacciyar sanata daga jihar Kogi, aka ganta ta yi diran mikiya a wato zauren majalisar ƙasa, wadda 'yan sanda suka dakatar da ita, suka hana ta shiga. Haka dai ta sauka daga wato motar ta fara taka ya sai da inda har suka shiga cikin harabar nan ma da aka hana ta shiga kwata-kwata. To wannan abubuwa suna ta faruwa. Haka nan kuma za mu leƙa jihar Gombe, inda 'yan jihar suke cigaba da tofa nasu albarkacin bakin dangane da jawabin da shi mai girma gwamna ya gabatar a lokacin da yake wato taro da wato yake taro da manema labarai, wani zama na musamman da yake da manema labarai, inda a cikin taron akwai shugaban gidan rediyon ita mamallakin jihar Gombe, Ibrahim Isa, sannan kuma akwai shugaban gudanarwar NTA na jihar Gombe, sannan akwai shugaban rediyo na wato FRCN Radio Nigeria, wato a Ubale Dan Batta, sannan kuma akwai shugaban gidan rediyon ita Progress Radio, Hajiya Sadiya Umar, wato biyu.
To mun ga irin yadda tattaunawa, amma fa tattaunawan ya baro baya da ƙura, domin kuwa a cikin tattaunawan gwamna bai sosa wa Gombawa inda yake musu ƙaiƙayi ba, domin kowa a wannan rana ya kasance da akwatin wato rediyonsa da kuma ƙananan wayoyin hannu da ake iya kallon shirin kai tsaye da aka watsa shi, domin jin mai gwamnan zai faɗa dangane da abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, wanda suka kira shi a matsayin abin da ya kassara tattalin arziki na jiha ɗin, ya kassara harkar zirga-zirga, ya kassara komai a jihar ta Gombe. Wannan dokan takaita wato zirga-zirgar mashina masu kafa biyu a faɗin jihar daga ƙarfe 7 na dare, wadda har ɗaliban ilimi masu ma suna ta yin ƙorafi dangane da kuma kiraye-kirayen. Amma ba nan gizo ke saka ba. Abin da ya fara damun wato su Gomba, abin da ya ƙara jefa musu shakku dangane da ita wannan doka, lokacin da aka jiyo shi mai girma gwamna yana gabatar da jawabi a lokacin ƙaddamar da batun taki na noma na wannan shekara ɗin, an jiyo mai girma gwamna yana cewa shi bai ma san an sa wannan doka ba saboda ba a nemi shawararsa ba. Wannan abun ya bar shakku da kuma ayar tambaya cikin zukatan al'umma na jihar Gombe. Ya za a ce gwamna sukutum a jiha, a ce yau kwamishinan 'yan sanda da bai wuce 'yan watanni da zuwa jihar ba da fara aiki, yau a ce ya sanya doka da shi mai girma gwamna bai sani ba? Sai wasu suna ganin cewar ala ayi halin watakila mai girma gwamna ya tuntuɓen harshe ne, ba haka yake son faɗi ba, ko kuma da abin da yake a rubuce a gabansa ba shi ya karanta ba, ko kuma da ana ganin cewa idan kuma har hakan ya tabbata a ce za a iya yin wani doka wanda mai girma gwamna bai sani ba, to lallai abun akwai lauje cikin naɗi. Sannan kuma a jiyan a tattauna da aka yi da shi mai girma gwamna, ana sa ran a ji cewar ya ɗage wannan doka ko kuma ya ƙara awa 2, amma sai dai ji aka ya ce shi wannan doka tana nan, har ya ba da misali da wasu jihohi, akwai jihohin da kwata-kwata ma ba a hawa mashin, akwai menene menene. To al'umman jihar Gombe dai ba su gamsu da abin da aka faɗa ɗin nan ba, wanda har shi mai girma gwamna ƙoƙarinsa na ganin cewar tunda dai mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe, domin har malaman addini masu sha, kowa yana a harkar nan ta taba shi, masu kosai, masu doya, masu shayi, su ma ƙarfe 7, kowa yanzu da ƙarfe 7 ya yi rige-rige ake. Su kuma 'yan sanda kasuwa ne ta buɗe musu, da zaran sun kama ka, kai ma ka san sauran. Yawwa, eh, gaskiya ne, kasuwa ne ta buɗe musu. Don haka muka gayyaci Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake nan ba da jimawa ba za ku ga mu tare da shi. Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna cikin sha rabbi. Kafin mu tsunduma shirin, bari mu je wutar rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakicin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun dai ji irin shimfiɗin da na yi mana da kuma irin ababen da za mu iya tattaunawa. Kamar yadda na shaida muku, a yau bakon namu shine Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yau shine bakon namu kamar yadda na shaida muku tun farko.
Na bayyana muku cewar a cikin abubuwan da za mu tattauna akwai batun maganan, kun san kamar yadda na shaida muku cewar yanzu abubuwan da suke faruwa a Najeriya ya zama kamar wasan kwaikwayo ne. Yau idan aka yi wannan, to gobe a jira, wato ci gaba yana nan zuwa, kamar wanda yake kallon koma dai menene in ka saka shi abin da daidai baka daidai da abin da muke magana akai. To don haka shine a yanzu da zarar wannan abin ya faru, to gobe kuma zaka ji me, zaka ji wani sabon al'amari wato yana wakana. A baya zuwa yanzu kan dai abin da yake tashe bai wuce a ce batun gangar da ake jira a kaɗa ta na zaɓen shekarar 2027 ba, inda kowanne yake bugun ƙirji domin gwada kwanji a shiga a dama da sha fafata. Ana ganin cewar dukkanin jam'iyyun suna ganin cewar lokaci yayi da za su iya bambance wato aya da tsakuwa da dai makamantansu. Za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya.
Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masani akan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, ina maka barka da shigo a cikin shirin.
Barka, Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu dan waiwaya kaɗan a farkon wannan makon. A ranar Litinin aka waye gari da zanga-zangan tsofaffin 'yan sanda dangane da kan haƙoƙinsu da ya makale da kuma rashin biyan su kyawun albashi da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan al'amari? Yau za a ce ɗan sanda guda wadda ya share shekara 30 ko 30 da wani abu yana aiki, ya ce kuma ya gama aiki, kuma a ce haƙoƙinsa an gagara biyansa. Shin kuɗi ne babu a gwamnatin? Wanda da aka ce ba kuɗi ne, akwai ayar tambaya, domin kuwa ga can wancan hanyar ta Kalaba zuwa Lagos tana nan tana ci gaba da gudana da dai makamantansu. Amma ya kalli shi wannan zanga-zanga na 'yan sanda?
Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin in je wajen, na so zan miƙa ta'aziyya ta tukunna ga tsohon shugaban ƙasa, ga iyalansa da kuma jama'an Katsina daga jama'an Najeriya baki ɗaya ga alhinin rashinsa. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta mai, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe mai kurakuransa.
Amin.
Madadina da ni da iyalaina da wanda nake iya faɗa da miyan bakinsu, mu dai mun yafe mai duk kurakuran da ya aikata.
Na masha Allah.
So muna kuma kira ga al'ummar Najeriya da kowa ya yafe mai, domin ita rayuwa kowa na daga cikin yana da kaddararsa a rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, Allah ya gafarta mai.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Gaskiya ba ko da ke ba wai yau suka fara, tsofaffin 'yan sanda suka fara zanga-zanga ba akan harkokin pension ɗinsu da gratuity da ba a biyan su. Shi yasa kullum in ka duba mu maganan mu da muke yi a kullum akan abunan ma'aikatu guda uku ne: tsaro, ilimi da kiwon lafiya. Saboda yanayin yadda ake gudanar da tafiyansu, kar ana gudanar da abinan, zan ce maka tafiyar hawainiya. An raina su, an raina su, ka gama shekarunka gaba ɗaya a rayuwanka Gratuitin da za a baka wanda bai kai na ƙaramin ma'aikacin NNPC ba da yake samu, nan ma a hana ka. Sai ka kai rising rank to the rank of commissioner of police ko kuma AIG ko kuma deputy commissioner of police, amma sai ka ga kwata-kwata abin da ake biyan ka at the end of the day bai taka kara ya karya ba. Kuma a biya kan ma ya zama aiki. Wasu haka za su yi ta mutuwa har su gama mutuwansu, iyalansu su yi ta bi, a biya ba a biya ba. To ya kamata gaskiya da gaskiya a zauna a duba, in har harkan pension ɗin nan da gratuity ba za ta yi aiki ba, ya kamata a yi cancelling ɗinta ga baki ɗayanta, a batta yadda a rinka a mayarwa da mutane kuɗaɗen su, a rinka biyan su direct kuɗaɗen su. In ka yi tattalin ka, ka yi tattali, in ma baka yi ba, baka yi ba. Saboda policies ɗin Najeriya kusan dukansu da yawansu ba su aiki. Ba a bin ka'idojin yadda ya kamata. Ta ya za a yi mutum ya bauta wa ƙasa shekara 30, kana bautan ƙasa, wai ka gama bautan ƙasa, wai hakkinka a baka kuɗinka ne fa, ba wai kuɗin wani ba fa, ba wai rance za a baka ba fa, kuɗinka ne da aka tara maka, amma wai a gagara samun a biya ka kuɗinka, kuma bayan daga cikin albashinka ake cirewa na ajiyewa. So ya kamata a ce an yi dubi ga wannan al'amari, an yi tashi tsaye haikan na wajen ƙoƙarin shawo kan al'amuran nan, ba ma na 'yan sanda kaɗai ba, masu kiwon lafiya, doktoci da malaman asibiti, su ma haka za ga suna fama da wannan abun. In ka koma malamin makaranta, in kai kowane sector na Najeriya, in dai an ce maka yana ƙarƙashin gwamnati ne, sai kaga ana fama da wayannan abubuwan. So ya kamata a ce an tashi tsaye, an duba, an gyara, an in ba zai yiwu ba kawai a rushe wannan abin nan ɗin nan, service din, commission din, a sa a rushe ta, a mayarwa da mutane kuɗin ta na biyan su complete, ana abin nan din su.
Na'am. To amma ya kake ganin cewar a za a ɗauki Najeriya ko kuma ya Najeriya ta kasance a idon duniya, musamman ma ganin a cewa 'yan sanda suna zanga-zanga a ƙasa?
To ai a Abdul Fatah, lalacewan ya yi yawa a ƙasar mu ta Najeriya. In ka duba yadda duniya take rating ɗinmu, yau da safe na tashi ina kallon wani bidiyo da aka turo a wani group ɗinmu na ana rating ɗin asibitoci 10 a Afirka, babu Najeriya ma a ciki.
Kwata-kwata.
Ba a ma maganar Najeriya a ciki.
An samu matsala.
Common abin nan, ka duba Ghana, ka duba su South Africa, Kenya, Malawi da su abin nan, su Cote d'Ivoire, sun fi mu, suna da asibitoci da ake rating, da ake nuna cewa asibitoci ne wanda za ka je ka samu ingancin kiwon lafiya, amma mu babu. So haka aka yi, haka tafiyan take hatta da harkan tsaron namu. Shi yasa harkan tsaron mu ya taɓarɓarce, saboda baka biya wanda ke kula da al'umma ba da kyau, to ta ya zai yi bai ga wani abun kwaɗayi da za a bashi ba da bai taka karya karya ba a bashi ya yi ƙoƙarin bana ɗin kansa ya ansa domin ya ba da ƙofa a shigo da abin da za a shigo da su. Shi yasa shaye-shaye, kidnapping ɗin nan da kuma banditry duka suka yawa a Najeriya, sakamakon ba a wa adalci ga shiga jami'an tsaronmu na Najeriya. Ba a musu adalci, ba a biyan su haƙoƙinsu yadda ya kamata, ba a biyan su. In ma ka wahala ka yi ritaya, ba a biyan ka haƙoƙinka. In ma kashe ka aka yi a wajen filin daga, ya kamata gwamnati ta ɗauki ɗawainiyan da iyalinka da kula da hakokinsu da kuma sauran abin da ya kamata su biya, su biya diya. Amma duka wannan abun ba a yi a ƙasarmu Najeriya.
Na'am. To baya ga wannan, mu leƙa mu ga majalisar ƙasa. A jiya aka hango ita dakataccen Sanata Natasha, aka ganta ta dumfari majalisa. Tuni 'yan sanda suka ja mata birki, kana kuma suka hana ta shiga wannan waje. Me za ka ci akan wannan turka-turka?
To, ni har yanzu abin da ban fahimta ba, an yi calling ɗinta, an ce ta dawo. Ta faɗi ran da za ta dawo. Ko da na ga abin ya ban mamaki. Shi yasa kullum nake kira ga 'yan sanda, jami'an tsaron Najeriya, su fita daga bin harkokin bakin 'yan siyasa. Mutane biyu nake kullum ina magana da kaga, da malaman addini da jami'an tsaro. In an tashi wahalarwa, har da su suke wahala. In an tashi shan wuya, da su ake shan wuya. Kasuwa ɗaya kuke zuwa da kowa, kasuwa ɗaya kuke zuwa a je a yi a sha wuya. In buhun shinkafa ya tashi, tare za mu je kasuwa mu yi ta dirga-dirgar sayan buhun shinkafa ko kwanon shinkafa, muna awo, muna kai wa iyalanmu. Dukka cikin wahalar ɗaya ne. Amma in 'yan siyasa muka kawo policy, nan da nan su suka zo su ɗauka su riƙe, ko kuma in muka ba su wani abu, muka ce ga abin da suke so muke so mu, sai su bar tunanin 'yan uwan nasu ko kuma yadda ya kamata a su yi aikin nasu, sai su koma bin abin da ka ba su. Shi yasa na ce maka abin da ake ba wa 'yan sanda ko kuma jami'an tsaron Najeriya ya yi karanci da ya zama da su mabarata, ya zama da su mabarata da duka ake amfani da su. Shi yasa kullum in mun tashi maganan state policing, ina ce maka bai dace a Najeriya ba.
Kwarai da gaske.
Saboda in aka yi state policing, so za a rinka amfani da su ana tursasa wa waɗansu abin da ma ba su yi niyya ba, abin da baya cikin ka'ida, sai an tursasa su sun karɓa su aka haka ne. So shi yasa to duk irin wannan abun sai an yi garan bawul, an duba, an ga menene ma dalilin da yasa suka hana ta, me dalilin su. Ita ba ita ma yar abin nan, yar majalisa ce, kuma zababbiya ce. Ya kamata mutanen Najeriya su gane tsakanin zababben mutum da political appointment, da wanda aka bawa appointment aka ce je ka ga abin da za ka yi, da wanda al'ummansa ne suka zaɓe shi suka turo shi domin ya tsaya musu, to akwai bambanci. Babu doka a constitution inda ta ba da dama wanda aka zaɓa, zaɓaɓɓe wanda mutanensa suka zaɓa, wani da wanda shi ma zaɓaɓɓe ne ya dakatar da shi. Babu ita. Babu ita a constitution, kuma bai dace ba, ba constitution ba ne ba, ba ka'ida ba ne ba, ba doka ba ne ba, son rai ne. So duk wannan abun ya kamata mu sani, ya kamata mu sani, mu san me muke yi, mu san menene ma tukunna right din mu akan abin da ake yi. So in ba mu sani ba, sai mu koma muna ta tsalle-tsalle gefe ɗaya. So
Na'am, to baya ga wannan, har yanzu dai muna cikin majalisar, inda a jiya ne majalisar, wato a majalisar ƙasar ta amincewa shi shugaban ƙasa ya ciyo bashin dala biliyan wato 21. Me za ka yi, menene ra'ayinka akan wannan bashi?
To gaskiya muna fada kuma muna Allah wadare da irin wayannan bashushuka, saboda bashushuka ne wanda ba su da amfani, kuma ba mu ga amfanin su ba tun da ya zo ya hau kujerar nan. Farko tukunna ya cire subsidy ne domin ya rage ciwo bashi, a maganansa, a bayanansa, domin kada a ciwo bashi, a rage cin bashi, a ga yadda za a yi a stabilizing din economic din, a ga yadda za a yi a bibbiya wa yansu bashukan da ake bin mu. Amma har yanzu ba mu san menene fuel subsidy, ina kuɗin suke zuwa ba, da ake biya, da ina suke zuwa, waye ake bawa, ya ake yi da su, har yanzu ba mu sani ba. In kana dan kwangila a Najeriya, ba a biyan ka. Ka je ka tambayi duk dan kwangilan da ke kwangila a Najeriya yanzu, in yan kwangiloli shekaran jiya kamar za su yi dambe a abin nan, office din Accountant General.
Kwarai da gaske.
Saboda babu kuɗin da za a biya, saboda babu kuɗin. Da an zo da kuɗin, kuɗin ta zo account ɗin federation, Sai a yi wiping ɗin 80% daga kuma 90% a kai su wani ɓangare a je aji. Mun kasa gane yadda ake gudanar ta da gwamnatin nan. Ya kamata a ce gwamnatin nan akwai transparency, tunda shi ya ce mutum ne shi ma mai gaskiya. Ya kamata mu ga transparency na yadda kudadenmu na Najeriya suke tafiya, amma babu. In ka duba sectors, waɗansu sectors ɗin da yawa baka ma san me ake yi ba.
To amma majalisar tana cewa za a yi wa talakan ƙasa ne aiki da wannan kuɗaɗe.
Aikin me za a yi da kuɗin?
To.
Aikin me za a yi da su? Ina abin aikin? Me ake yi aikin? Ina aikin da ake a Najeriya da shi? Duk babu wanda zai daga hannu ya nuna maka yau ga aikin da ake yi da shi. So dole ne dan Najeriya ya gane menene gaskiya al'amari, ya tashi tsaye, ya nemi right ɗinsa a bashi, a nuna mai accountability na yadda ake gudanar da gwamnatin nan. Duk abin da ya faru a nuna mai, a gaya mai cewa ga abu kaza, ga abu kaza, ga abin da ya shigo, ga abin da ya fita. Yanzu in ka koma a ministry na abin nan, blue economy, maƙudan biliyoyin da ake samu a blue economy, abin ya ɓaci. Amma har yanzu baka gaya min masu sunan ministan blue economy in ka sani.
To lalle fa.
Har yanzu nobody will tell you, babu wanda zai gaya maka ga abin da ake a blue economy, babu. An yi shiru, an manta da wajen. Kuma dukka harkata da su NIMASA, su abin nan, NIMASA da NPA da waɗansu agency da suke wajen, dukka suna ƙarƙashin blue economy. Ka duba irin maƙudan kuɗaɗen da ake samu a NIMASA da NPA, amma shiru, babu labari.
Na'am. To amma menene illar ciwo bashi ma ƙasa ko kuma jiha, idan akwai illa ta tare da haka?
Illoli kai da yawa. Saboda bashushukan da muke ciyowa, akwai wani tambaya da aka yi wa wani bature akan bashushukan Afirka da na Amerika. Amerika ita ce ƙasa na ɗaya da tafi kowace bashi A duniya.
a duniya.
Ake mai tambaya menene ya sa, me bambancin bashin Amerika da bashin Afirka? Sai suka a faɗansa yadda yake ya faɗi abin, kuma haka suke gudanar da abin, analysis ɗinsu. Ƙasar Afirka tana ciwo bashi ne da dola, kuma ba dola take amfani da shi ba. So duk inda ta ciwo bashi da dala ta zo tana amfani da shi, so dole ne kuɗin ruwanta za a linka mata linkin ba linkin a yi amfani da shi, kuma sai ta biya.
Subhana.
Amerika kuma da dala ake bata bashi, kuma dala kuɗin Amerika ne. To saboda haka Amerika ba za ta biya bashi ba, saboda da kudinta ne ake ba da bashin. So saboda haka ba za ta ba da bashi ba, ta biyan bashi, ba ta da bashi, ba ta biyan bashi. So a wannan kawai statistic figure ne zaka ji an ce wai Amerika ta fi kowa cin bashi a duniya. Amma a yadda ya breaking din abun, ya ba da analysis din abun, wato bayi ne kawai ke iya biyan bashi.
Subhana.
So which is Africa. Africa bayi mu ne kaɗai ke iya biyan bashi, kuma mu ne ake linkawa bashin. Amma America tun da kuɗinta ne, da kuɗinta take abin nan, da kuɗin Saudiya ta je ta ciyo bashi a Saudiya, to Saudiya za ta iya cewa ta biya ta, tunda da maybe da riyal ne suka saya, suka anshi kuɗin. So amma tunda da dala ne, kuma Amerika ne ke da dalan, so ita ba ta ba abin ta bashi, ba ta da bashi.
Tunda kuɗinta ne da shi take amfani.
Kuɗinta ne.
Na'am.
So kaji.
Na'am, to ƙwarai da gaske. To yanzu kana ganin cewar idan aka tafi a gwamnatin nan a haka da waɗannan ciwo bashi da kuma basukan da aka gada, domin an kiyasta cewar irin basukan da ita wannan gwamnati ta ɗi, wato har ko shekara 8 in shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, ana ganin ba a ciwo waɗannan basuka ba, wani illa zai haifar wa ƙasan a nan gaba?
Wato abin da zai iya haifar wa ƙasar nan nan gaba, Abdul Fata, ba fata muke ba, in ba an samu gwamnati wanda ta san Take da focus ta san yadda tattalin arziki yake ba, to billahi ladhi nan gaba zai kasance, kaga dai yanzu daman subsidy babu shi ko?
Na'am.
So in ba mu yi hankali ba, za a dawo Najeriya ba ma iya taɓuka komai, ko drainage ba za mu iya ginawa ba, saboda kuɗin duka in ya zo, duk abin da muke da shi a bashi zai rinka koma. Kuma akwai lokutan da za su kunna mana wuta suna son kuɗi.
Subhana.
Dole ne kuma ka rinka biyan su, so ka rinka servicing loan ɗinsu. So dole ne Najeriya, dole ne mu fuskanci wani barazana na economic abin nan crisis in ba mu yi hankali ba nan gaba. Za mu fuskanci wannan. To dole gwamnati ta sani kuma ta san measures din da za ta ɗauka. In ba ta da shi, in wata gwamnatin ta zo, Allah ya ba da sa'an wata gwamnatin ta zo, ta yi ƙoƙarin ta ɗauki economic measures yadda za ta yi ta daƙile wa'annan hauhawan farashishikan da za su addabi mutanen Najeriya da tsadar rayuwa da waɗansu abubuwa da za su biyo baya sakamakon biyan bashin nan.
Menene ra'ayinka dangane da wani kuduri da aka samar a majalisar wakilai na hana ma'aikatan gwamnati da iyalansu zuwa makarantu da asibitoci masu zaman kansu domin neman lafiya ko kuma ilimi?
To ina kira tukuna ga shi shugaban ƙasan tukuna na kansa da su majalisar dattawa da na wakilai, da su ma su bar fita waje zuwa neman magani, su zauna a ƙasa Najeriya domin su nemi magani. So in suka yi haka, to ina gani za su yi ƙoƙarin reviving ɗin health sector na Najeriya da yadda za a samarwa da asibitoci ingantattun doktoci da na'urai na zamani da magunguna na zamani. Ba wai yanzu da ake zuwa ana zuwa wani ana buga magani da chalk ba. Yawanci paracetamol da muke sha yanzu da chalk ake yin sa.
Subhana.
Yawa, in ka bincika, ya sa kai muke fama da issues na kidney stone da yawa. Za ka je anguwa baka tadda mutane masu fama da kidney ba a yanzu rayuwar nan. Ba da ake ana cewa wai duwatsu ne ke causing, ba wani dutse da ke causing kidney stone ko wani abin nan. Magungunan da muke sha ne suke taruwa, saboda dama sai sun shiga, sai sun je kidney, a kidney ke tace su, yake tace su, ya ware mai amfani, ya ware mara amfani, ya wanke su, ya watsa su. To yanzu dusan abin da ake amfani da shi da chalk, Eh, ka sha paracetamol, sai ka shanya sachet guda, bai maka maganin ciwon kai ɗaya ba.
Alli. Subhana.
So duk abin da ka sha zai koma cikin kidney, zai rinka taruwa. So dole ne ba kidney zai yi nauyi, ba zai iya floating din wannan abin nan ba, saboda ba ƙwayoyin magani ne ma halattattu ba. Daman da cututtukan su ma suka zo. So saboda haka za su haifar maka da ciwo, za su haifar maka da toshewan koda da kuma yanayin yadda za ka daidai sarrafa su ba za su iya ba. To shi yasa ake samun kidney failure yawanci. So dole sai an kiyaye irin magungunan da ake sha, kuma kamfanoninmu na magunguna da su kansu ƙungiyar tantance magunguna da kuma tsabtace muhalli na NAFDAC da kuma Standard Organization SON, ya kamata su dukufa sosai wajen aiki, wajen ƙoƙarin ganin an kawo sauyi a harkan kiwon lafiya, don in ba haka nan ba, za a kasance Najeriya za ta yi ta fama da cututtukan wanda ba a san menene ke haddasa su ba sakamakon irin wayannan gurbatattun magunguna.
Na'am, to sai mu ci Allah ya sauke. Menene ra'ayinka kan ficewar Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar ku ta PDP a hukumance?
To, a maganan gaskiya, fitan shi a jam'iyyar PDP illa ne ga jam'iyyar, kuma ba mu ji daɗi ba a matsayinmu na jam'iyyar PDP. Ba za mu ji daɗi ba kuma, but issue ɗin shine abin da ake fama da shi, ƙin daidaituwa na jam'iyyar sakamakon an samu 'Yan karnukan farauta da yawa a cikin jam'iyyar sun nuna son abun duniya shine gabansu, ba ci gaban jam'iyyar ba. Daga shi mai riƙon ƙwaryan zuwa wa'insu gwamnonin da muke tattare da su a wajen, wanda ba su da kishin ƙasar a zuciyarsu kuma ba su da kishin jam'iyyar a zuciyarsu. So su ne suka kawo ummul haba'isin rushe jam'iyyar ta kasance irin tana cikin wannan yanayi. So saboda haka dole ne irin su Wazirin Adamawa da suke da kishin Najeriya, suke da kuma ƙoƙarin ganin an kawo sauyi a yanayin mulki a ƙasar nan, yanayin yadda talaka zai ji daɗi. So dole ne ba za su zauna a cikin jam'iyyar da aka riga aka wulaƙanta ta, aka watsa ta ba, aka sayi mutane daga cikinsu, aka ba su suka rinka saranta da kansu ba. So dole ne ya janye ya koma gefe. So in har muna so, dole ne mu tashi tsaye mu gyara tafiyar nan, mu ga menene ya kamata, me ya dace mu yi domin mu samu zaman lafiya.
Na'am. Kafin nan bari mu kalli, bari mu leƙa jihar ka ta Gombe, inda aka ga shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a ranar Litinin ya yi wata tattaunawa da 'yan jarida wanda ya saba yi a duk bayan wata 3 ko 4 ko kuma makamancin haka abin da ya samu. Amma daga cikin jawaban nasa akwai kalaman da har yanzu su wato al'ummar jihar Gombe suna nuna shakku, musamman ganin cewar bai so musu inda yake musu kaikayi ba, musamman ganin cewar batun dokan takaita zirga-zirgan wato mashina a faɗin jihar daga misalin ƙarfe 7 na dare, wadda aka yi ta kiraye-kiraye malaman addini da wasu mutanen ƙasa da dai ba kiran da ba a yi ba. Har yanzu dai mai girma gwamna bai ce komai dangane nan ba. A cikin jawabin dai har ma ya bayyana cewa wannan yana nuna cewa babu ranar ɗauke wannan doka ɗin, da kuma samar da bus kusan guda 20 a faɗin jihar a kuɗi ɗan kaɗan, ₦100 duk inda za ka je ka. Sannan kuma abin da ma ƙara sa shakku ma al'ummar jihar Gombe ɗin, a lokacin kaddamar da taki, a cikin jawabin shi mai girma gwamna an ji shi na cewa wannan doka ita fa ba a shawarce shi aka saka ta ba, ma'ana bai ma san cewa shugaban 'yan sanda na wannan jihar saka ba. A matsayin ka na gwamna, ana ganin cewa lamba ɗaya ce za a iya saka wata doka wanda babu sanin shi mai girma gwamna. Shin ya ka kalli idan ka haɗa wannan batutuwa guda biyu?
To, tukunna na farko zan fara daga shi kalamansa na cewa bai san da yadda aka yi aka saka dokan ba. Wato ya nuna cewa akwai gazawar shi a shugabanci kenan. Tunda kana shugaba har a gudanar da wani abu a jihar ka kai baka sani ba, kuma abun da ya shafi al'ummanka wanda ke musu zafi, wanda wani lokacin a wannan lokacin wani zai je neman kuɗinsa, wani lokacin a wannan lokacin ne wani zai je aikin asibiti, wani zai hau mashin, ba mota gare shi ba, ba mashin gare shi ba, sai dai tare a caba ya hau ya je. Wani kuma zai je maybe ya danganta da akwai wajaje da yawa wanda aikin dare ne take, wasu ɗaukan karatu, wasu gadi, wasu menene, duka ga suna.
masu zuwa karatu da dai
To ka hana a caɓa yawo, to da me kake so a ɗauke su? Bus bus ɗin da ka ɗauko ka kawo, zuwa ƙarfe nawa za su yi aiki? Ƙarfe ma jini gare su, kuma suna da iyalansu. Duk inda mai aikin bus ya yi da safe ya kai yamma, duk inda 5 ta yi, 6 ta yi, yana neman da zai ajiye mota, shi ma ya je gidansa ya gana da iyalansa, ya ci abinci, ya huta. To in ka ce haka
Ha mu je hutun rabin lokaci, Allah shi don muka da kuma sai mu ɗora. Masu kallon mu, a dakace mu, za mu je mu hutun rabin lokaci, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu. To.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da tattaunawar take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ke dan siyasa ne kuma masanin tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barkamu da dawowa cikin To alhamdulillah, kana faɗin ra'ayinka dangane da abin da yake faruwa a jihar Gombe, musamman ma cikin tsakure daga cikin jawaban shi mai girma gwamna dangane da dokan takaita wato a zirga-zirga da ababen hawa, musamman mashina, a daga ƙarfe 7, da kuma illan da ya haifar wa tattalin arzikin jihar.
Yawa, barkamu. Gaskiya, a sakamakon irin wannan ya kamata a ce ya duba, amma ko da yake yadda ya faɗan ya ce bai sani ba, to kaga ya nuna cewa akwai gibi a yanayin da yake mulki, akwai failure a mulkin nasa. Saboda bai yiwuwa kana mai gidanka, kana mai gida a gidanka, ka ce baka san lokacin da yaran ke dawowa gida ba, baka san da lokacin da iyalinka ke fita ba, baka san lokacin da iyalinka ke fama da ko rashin lafiya ko kuma yunwa ba. Bai yiwuwa. So dole ya nuna gazawarsa da rashin kwarewansa a yanayin harkan shugabanci. So dole ya gyara, dole ya kiyaye yansu kalamai da zai rinka fada. Na san wani lokacin yan jarida kuna da fusata mutum ko ɗauko mai wani kalma da zai fusata shi. Shi kuma a lokacin, wato yana daga cikin quality na leadership, in har ɗan jarida ya maka waɗansu tambayoyi, ya kamata a ce kwakwalwarka ta baka irin amsoshin da za ka ba da a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, yadda koda da masu jinka da ganinka suna so su ji yadda za ka fusata, yadda za ka mai da martani. So in ka bi su a cikin natsuwa, ka saka waɗansu fasahohi na magana, sai ka ga cewa su mutanen daga baya sun zo ma kai suke tausayawa, ba ma kansu ba. So kaka yawancin shugabanni suna fama da irin wayannan, ba su iya communicating directly da media ba. Wani lokacin media sukan faɗi, sukan nemi kalman da za su faɗa maka domin su tunzura ka. So kai kuma in kana da short temper, nan da nan za ka hau sai ka aiwatar da abin da bai dace ba. Sai daga baya tukuna za ga ai bai dace ka faɗi wannan ba. Ko kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, akwai furucin da ba dole don kana ganin kai ne shugaba ba ka faɗe su ba.
Amma wasu suna ganin cewar ana ta kiraye-kiraye, malaman addini a faɗin jihar suna ta kiraye-kiraye, masu amfani da shafukan yanar gizo sun ta kokawa dangane da illar da wannan doka din. Suna ganin a dan ƙara dokan ko da awa 2 ne, ta dan ƙara daga ƙarfe 7 a kai shi ko da ƙarfe 9 ne ko ƙarfe 10, watakila hakan zai dan sassauta, da kuma yadda ganin tattalin arzikin jihar ya fara durƙushewa, masu ƙananan masana'antu suna ta ƙara wato rufiya da dai makamantansu. Shin ba ka ganin ya kamata a ce gwamna ya saurari koken waɗannan mutane?
Gaskiya ya kama, shi yasa na ce maka ai ya kamata ya fahimci menene ke tafiya, ya fahimci menene talakokinsa ke so, ya fahimci menene tattalin arziki. Daga ƙarfe 7 ɗin nan zuwa ƙarfe 10, kaga awa 3 kenan, 2 zuwa 3. Daga lokacin nan akwai wani a lokacin ne zai fito ya yi sana'o'insa, ya samu abin da zai ci da iyalansa na gobe, safe da rana zuwa dare. So in ka tauye wannan awowin, so ka tauye wa yansu hakkinsu da yawa wanda ya kamata su yi abin. In kana yi for security purpose ne, daman ka'ida ya kamata a ce irin ƙarfe 10, 11 kowa ya kasance magidanci, responsible na magidanci ya koma gidansa. So wannan lokacin, in ma mota gare ka, wannan zaka iya fita ka je sada zumuncinka da wani abin nan ɗinka. Kuma crime a mota is less than na mashin, an sani. Yawwa, so amma ya kamata shi ma sai ya duba, ya tausasa, ya yi magana da commissioner of police din da ya saka dokan, inda shi bai sani ba. Ya ji me ya reason din commissioner of police na saka wannan doka. Ya tukume shi tukune, tambaye shi, ka zo jiha ta, Al'umma na ga suna koki abu kaza, me ya dalilin ka na yin wannan abun? Tukunna in ya cancanta ya fito ya yi briefing ma, media briefing wa al'umman jihar Gombe: ku yi haƙuri, ku yafe, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, abin da ya sa commissioner police ya yi wannan, amma ba da miyona ba ne ba, amma mun yi magana da shi, mun yi sulhanta, za a janye dokan nan zuwa lokaci kaza. Ko kuma ku yi haƙuri, ku ba mu lokaci don Allah, muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi mu sulhunta abin, saboda akwai abu kaza, abu kaza da muke gani threat ne ga security, ga ku kanku, so muna ƙoƙarin kiyaye wayannan abubuwan. To in ya akwai kalaman da zai amfani da su, da su kansu 'yan jiha za su ji daɗi, za su ce eh, wannan ya damu da mu, wannan yana son mu, wannan yana so ya ga lafiyar mu, yana so ya kare mu. Amma ba wai ka fito ka faɗi kalma gatsafai haka nan.
To me ne ke kiran ka ga al'ummar jihar Gombe, tunda yanzu suna cikin wani matsi da wani yanayi na wato matsin rayuwa?
To, yana na ga al'umman Gombe su ci gaba da mai addu'a, su ci gaba da jawo hankalinsa, especially malamai su rinka jawo hankali wanda suke kusa da shi, su rinka zuwa suna samun shi, suna gaya mai abin da ya dace da irin kalaman da ya dace ya rinka faɗa a lokacin da ya kamata ya faɗe su, da kuma wannan doka ya kamata a duba a ɗan ba da ratanta, ko a ƙara ta zuwa ƙarfe 10, in ba za ta kai 11 ba a kai ta ƙarfe 10, so sai so da mutane su samu walwala, masu zuwa neman ilimi, saboda wasu da yawa sai sun dawo daga neman abincinsu tukuna suke zuwa neman ilimi, kuma baka durƙasar daga da waje ka babu neman ilimi. Ilimi na daga cikin tushen abin da shi kansa ya zaunar da shi a wannan kujera.
Na makalli ɗaya daga cikin kalaman ya yi batu maganan ƙananan hukumomi, inda ya magana cewar har yanzu dalilin da ya sa bai ba su dama ba dangane da batun waɗannan kuɗaɗe na mafi ƙarancin albashi shine dangane da irin algus da kuma almundahanan da yake cikin ƙananan hukumomi. Domin ya ba da misali, ya ce a yanzu idan ka je ka za ka ga akwai store wanda kusan akwai a store kawai, store ɗin da in ka je ka babu komai a cikin wannan store ɗin, amma kuma akwai masu aiki a nan store ɗin sun kai mutum 80. Sannan kuma ya ce akwai batun maganan motoci da direbobi sun kai mutum 100 da wani abu, amma bai wuce mutum uku ba ne, bai wuce motoci uku ba ne a karamar hukuma ta ita wannan. Da kuma batun maganan thumbprint da ya ce ya kawo ne shi ba wai don ya zalunci mai, domin a yi gaskiya ne da dai makamantansu.
To amma fa ni har yanzu kirana gare shi Mai girma gwamna, ya rinka tausasa kalamansa.
Shi mai girma gwamna. To akwai inda suka yi zafi ne?
Ba wai zafi ba, ya rinka duba yadda zai rinka fitar da kalamansa a matsayinsa na shugaba. Shugaba ne da ke shugabantan al'umma. Shin in ka ce store, kana da store na gwamnati wanda babu komai a ciki, kuma mutane kusan 80 na aiki a wajen, laifin waye ne ya sa store din bai yi aiki ba?
To.
Kaga gazawan shi ne yake nunawa a fili, ya ki providing din necessity da ya kamata a ce su ma'aikatan sun yi aiki a wannan ƙarƙashin wajen. Kuma ba wai babu abin da ya kamata a yin ba ne ba, tunda an ƙirƙiri wannan wajen ne domin a yi aiki a shi, domin a yi abin da ya kamata a yi wa al'umma. So kaga gazawan shi da yake na a wajen su a store, bai providing din major necessity da ya kamata a yi providing ba domin a samu sassauci wa al'umma. Ba zai ga laifin ma'aikata ba. Ma'aikata ɗaukan su aka yi, kuma aka kiyasta abu mutane kaza ne za su yi aiki a waje kaza. Shi yasa aka gina wajen, aka ba da wajen, kuma aka yi ake amfani da shi. In ka koma wajen motoci da ke magana, direbobi, kowane local government da motoci ba su wuce mutum kaza, motoci uku ko biyu ba, kuma direbobi sun kai kaza. Nan ma ya nuna gazawarsa, ya ƙi providing ɗin abin da ake tunanin shi bai yi providing ba na motocin da ya kamata su yi jigila-jigila da ma'aikata da sauransu. So kaga ya nuna gabaki ɗaya structure daga sama zuwa ƙasa na leadership ɗin nashi a wargaje take, ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba na samarwa sauƙi wa al'umman jihar Gombe. So in kana shugaba, ka rinka lura da irin abubuwan da za ka faɗa, sai ka faɗe su sai ka ga illan da kai ka faɗa ya fi abin da ake tukumanka da shi a ciki.
So ya kamata a matsayin shi na shugaba ya daina wannan abun. Su masu ba shi shawara akan media da sauransu, ya kamata su rinka tantance mai kalaman da zai rinka faɗa da irin tambayoyin da ya kamata a mai da kuma me ya kamata ya ansa kafin ya fuskanci kyamara. Yawa, so kaga yanzu ya nuna barewan gwamnatinsa gaba ɗaya na samarwa al'umman jihar Gombe ingantacciyar rayuwa na jin daɗi gaba ɗaya baya ya rusa ta, especially ta ɓangaren ma'aikata. So dole ne, ka'ida ne, ka ɗauki aiki, suna nan suna yi a ka'idansu, su abin da suka bari har gaban Allah suna aikinsu, tunda suna zuwa ko zama suka zo suka zauna, kai ne baka ba su abin da za su yi ba. Yau in na ɗauke ka aiki, Abdul Fatai, na ce maka abin da nake so ka rinka zuwa kana min marketing, kana sayar min da abubuwa kaza, maybe wayoyi ne, ka rinka zuwa kana sayar min. Yau in ban baka abin da zaka je ka sayar min ba, ko kuma ban baka means na transportation ba na mota da zai rinka kai ka wajen tallan abubuwan nan, ko kuma jiyo min labaran abin da ke tafiya, ba zan ga laifin ka ba don ka zauna. Laifina ne, ni ne ban yi providing maka ba.
Kwarai da gaske.
So dole ne kuma in biya ka yadda na ɗauke ka. Doka ce na ka yadda na yadda na rubuta na ya sa hannu, ka ɗauke ni aiki akan abu kaza, na ɗana na rattaba hannu, na yadda na ansa.
Yarjejeniya.
Kuma yarjejeniya, kuma ni kuma na kagara, ni da na ɗauke ka aiki na gagaran baka abin da za ka yi din, to ai ba dole bane ba, ba laifi na bane ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
So dole ka biya ni hakkina. Ni dai na fito, na zo, na baro gidana, na zo na zauna.
Na'am, ƙwarai da gaske.
So that's it.
Na'am, to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu da sa'aya saboda hali na lokaci. Alabashi da muka samu lokacin ma ƙara tattauna wasu batutuwa din. Masu kallon mu duka duka anan za mu muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau kuma a wannan makon, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wasu sababbin shirye-shirye. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne, masanin tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamman Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum assalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma.